إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 7 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan 10 shekara 2024. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 624 ne, Malam Bashir. Da huɗu ba? Ko? Da uku ne? Kaset na 623 ne ko da huɗu? Yawwa. Kaset 624 ko? Cikin jiragen karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da ake da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Ciro Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya gina don da a wasu, da fatan Allah ida nufi ya shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Shi kuma Malam Allah ka ji kanshi da rahama. Kafin nan ga tambaya kamar haka. Malam, shin ana iya yin nafila da taimama? Na'am, ana iya, idan abin da ya hukunta ya sa aka za a yi taimama ya kama mutum kuma yana so ya nafila, misali ba ruwa ko ga rashin lafiya, ba zai amfani da ruwan ba, zai taimama ya nafila shi, babu komai insha Allah ta'ala. Ta biyu ce, idan mutum ya yi alwala da safa, shi idan ya cire alwalarsa na nan? Eh, alwalar shi na nan. Mutum ya yi alwala, madadin wanke kafa sai ya shafa akan kafar, ya shafa akan safa ko akan takalmi, sai kuma ya cire su, to alwalar shi tana nan, bata lalace ba har yanzu, insha Allah zai shiga da ibada da ita. Na uku, ina hukuncin saukar Alkur'ani da ake biyan gara da kuɗi su yi? Bai halasta ba, domin Alkur'ani karanta shi ibada ce, yana ga cin abu mafi falala a cikin ibadu da ake da su, amalu salih ne. Da haka ba a biyan kuɗi wani ya aiki na gari. Kun fahimta? To kamar za ka yi ba mutum kuɗi ya sayi maka sallah kenan, ko ba haka ba? Yawa, ba a biyan kuɗi a yi ibada, ba a biyan kuɗi a karatun Alƙur'ani. Amma abin da muka sani shine 'yan kasuwa da yawa suna da irin wannan ɗabi'a, sai su ce ko ma'aikata su ce sun ba da a masu sauka 100. To an ba sauka 100, shi me amfanin sauka a wajen ka kai? Tunda malamai sun ce bai halarsa a baka lada ba, wani ba zai ibada ce ya baka ladan ibada shi ba. Ɗaya kenan. Sannan kuma sanda yake karatun Ƙur'ani, mai karatu ne malakoki rubuta yana karatu, ba kai ba. Kun fahimta? Da yawa malamai su Uthaymin, bin ba duk sun ba da fata cewa haka baya halarsa al'ujratu ala qira'atil Qur'an, ba da biyan a biya mutum ya karatun Alqur'ani, gaskiyar magana bai halarsa ba. Sannan bai zo daga cikin ayyukan magabata ba, tare da tsananin buƙata inda haka din ya halarsa sun yi suma. Abin da kenan kai sai ka karanta ko qul huwallahu ka iya karanta ka roki Allah da ita. Ina hukuncin yin ha'inci a cikin karatun Alƙur'ani da ake biyan gardawa su yi?
Ai kai tun farko a biya shi karatun ma bai halarsa ba, a mai da karanta alƙur'ani zama sana'a bai halarsa ba. To kuma sai ya ƙara da kuma mene wani abu na ha'inci, sauka 10 ce sai sauka biyu ya ce yayi abin nan. Ko kuma kamar da ake cuwa-cuwa ce za a rubuta mutum ƙur'ani, in ya zo ta da na rubuta shafi kaza sai ɗaya rubuta wadda kawai a tsirara mashi an gama. Ha'inci kenan, to bai halarsa ba gaskiya. Allah sa mu dace. Wa alaikum salam.
Kamar shi gida haka da za a tare da shi ma za ka ga ana raba musafi musafi haka ana karantawa.
Duk ba daidai ba ne, ba da kin shirya magabata. Kai dai ka iya zuwa ka karanta bakara a cikin ko ka sa kira a ciki saboda koran shaidanu da ke cikin gida ɗin. Amma a tara a fidda ƙur'ani araba ce za a yi sauka ta buɗe gida, gaskiya ba daga cikin shirya magabata. Yana ga cikin abin da malamai suka sanya a cikin bidiyoyi da aka yi, bidiyoyi na makaranta alƙur'ani. Amma ya halasta kai walima, za ka tare a gida ka tara mutane a ci abinci, ka yanka raguna a ci a gode Allah, sai ka tawassuli cewa Allah wannan abu ne Allah ka amsa ciyar da mutane, Allah ka tsare ni ka sa albarka a gidan. Wannan ya halasta. To muna cikin dai Kitabul Jana'iz. A makon da ya gabata mun gaba babu ma ja fi mustarihun wa mustarahun minhu, babun da ya bayanin cewa mamata mutum biyu ne, ko dai wanda ya huta da matsalar rayuwar duniya ɗin nan ne, idan ya mutu lahira sai zama mai hutu da zaman lafiya, ko kuma mustarahu minhu wanda in ya mutu an huta da bala'in shi da masifar shi. Saban Allah da yake ɗin nan mun ji hadisi yana mana cewa yana cutar da bayan Allah, yana cutar da gari, yana cutar da bishiyoyi, duk wata halitta tana cutuwa da saban Allah da mutane ke yi. Har muka jawo hankali akan cewa to irin wannan ne kamata hukumomi su sa ido a kai in suna son gari ya gyaru. Duk inda ake saba Allah, ake wa Allah doka Allah wulakanci, to a daddoɗa wannan abubuwa din sai ga Allah kawo mana gyara cin al'amura din. Amma ba a je a samu wasu almajirai aka kama a ce su ne matsala ba, ko a samu wasu abubuwa can a ba su ne matsalar gaskiya hakikani ba. Wallahu musta'an. Yau za mu ta sabon babi, malam ce babul amn bis salati alal mayyiti, babun zai mana bayanin umarni da yin sallah ga mamaci, wa bayani kaifiyatiha, da bayanin yadda ake ita sallah ga mamaci din. Ya kai ina wani babi? Babu takabirati alal janaza. Babu wannan babu a cikin naku? A'a, ni na ai haka yake. Ka san naku ɗaya kan can kwangwabakon bayan hadisan babubuka ɗin. Eh, babubuka sai ka nemi wannan babun a cikin. Na? Yawa mu hadisin da yasa hadisin ya habi ne haya ne hala shine anaka kai ma. Yawwa, to da kakka manta fa dama ba Imam Muslim ne ya kulla babukan nan ba fa. Malamai ne yan ba kowa ma kaman shi nawa ya rinka kulla wannan babubuka din. Da aka iya samu wani ma ya samu wani babun suna daban. Malam ce qala haddathana Yahya bin Yahya qala qara'tu ala Malikin an ibn Shihab an Sa'id bin Musayyib an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama نعى للناس النجاشي في اليوم الذي مات فيه فخرج بهم إلى المصلى وكبر أربعة كبيرات. مالتي حدثنا يحيى بن يحيى، مالن يحيى دن يحيى يباس حديثي، قرأت على مالك يأتي قرأت وجه مالك، عن ابن شهاب دغ ابن شهاب، عن سعيد بن مسيب دغ سيد مسيب، عن أبي هريرة رضي الله عنه دغ أبو هريرة الله قال مسيدة أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم lalle manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi na'alin nasin najashiya ya shelawa mutane yau mutane shallan mutuwar a Najashi shine na'a shelan mutuwa fil yawmin ladhi mata fihi a ranar da ya mutu. Fa kharaja bihim ila al musalla ya fita zuwa ga masallaci wato wurin da ake gawa sallah. Wa kabbara arba'ata kabiratin annabi kabarbari guda huɗu akan wato sallar da aka wa Najashi. Duk da mu zo mu ji cewa shi Najashi ɗin nan Baya nan sanda aka yi wannan kabarbari, ya mutu a ƙasar Habasha ne, a can ƙasar Habasha Allah ya shiransa. Kun fahimta? Za mu gama kanta hadisin gaba ɗaya, sai mu biyo bayansa da masail da malam ya tattara na sallar gawa ɗin. Malam cewa haddasani Abdul Malik, haka ne ko? Wa haddasani Abdul Malik ibn Shu'aib bin Layth qala haddathani abi an jaddi qala haddathani Uqayl bin Khalid an ibn Shihab an Sa'id bin Musayyib an abi sawa Abi Salamah bin Abdurrahman أنهما حدثاه عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: نعالنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم النجاشية صاحب الحبشة في اليوم الذي مات فيه، فقال: استغفروا لأخيكم. قال ابن شهاب: وحدثني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم صف بهم بالمصلى فصلى فكبر عليه أربع تكبيرات. إمام سيتي وحدثني عبد الملك ابن شعيب ابن الليث. عبد الملك دان شعيب دان ليسو دان سعد المصري ya ba mu hadisi, yace qala haddathani abi, babana ya bani hadisi. Waye baban nashi kenan? Shine Shu'aib ibn Layth ibn Sa'd ko? An jaddi, daga kakana, shine wa kenan? Laisu ibn Sa'd. Qala, ce haddathani Uqayl bin Khalid, Uqayl dan Khalid ya bani hadisi, an ibn Shihab, daga ibn Shihab, an Sa'id ibn al-Musayyib, daga sai dan Musayyib, wa Abi Salama bin Abdurrahman, da Abu Salama dan Abdurrahman, annahuma haddathahu, su bin gaba ɗaya sun ba Ibn Shihab wannan hadisi din, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, annahu qala, ya ce: na'alana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama Najashiya, manzon Allah sallallahu alaihi ya mana shelar rasuwan Najashi sahibal Habasha, wato wannan sarkin na Habasha, fil yawmin ladhi mata fihi, a ranar da ya rasu. Faƙala, annabi ya ce wajen shelar: istaghfiru li akhikum, ku roƙa wa ɗan uwanku gafara wajen Ubangiji. Qala ibn Shihab, Ibn Shihab az-Zuhri yake cewa: wa haddathani Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib ya bani hadisi, anna Aba Hurairah radiyallahu anhu haddathahu, cewa Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, ya bashi hadisi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama saffa bihim, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa sahu sahu, bil musalla, a wurin da ake sallar gawa. Fa salla, annabi ya masa sallah, fa kabbara alaihi arba'ata kabiratin, annabi ya mai kabarbari guda huɗu a jere. Malam cewa haddasani Amrun Naqid wa Hasan al-Hulwani wa Abd bin Humayd qalu haddathana Yaqub wa huwa ibn Ibrahim bin Sa'd qala haddathani abi an Salih an ibn Shihab ka riwayati Uqail bil isnadaini jami'an. Malam ce haddasani Amr bin Naqid, Amr an-Naqid ba da hadisi daga da kuma Hasan al-Hulwani wa Abdu bin Humaydin qalu, su ukun suka ce haddathana Yaqubu, Yaqub ya ba mu hadisi, wa huwa ibn Ibrahim bin Sa'd, Yaqub dan Ibrahim dan Sa'ad, qala haddathani abi, ce babana bani hadisi, wato shine Ibrahim dan Sa'ad dan Abi Waqas, an Salihin, daga Salih shine Ibn Kaisan, an ibn Shihab, daga Ibn Shihab, ka riwayati Uqail, kamar wa gabata ta Uqailin, bil isnadaini, da isnadai guda biyu ɗin nan na Sa'id ibn Musayyib da kuma abin nan Abu Salama, yace jami'a dukkan su ta nan ya samu wannan hadisi din dai da wannan lafazin kenan. Malai cewa haddasana qala haddasana Abubakar bin Abi Shayba qala haddasana Yazid bin Haruna عن سليم بن حيان قال حدثنا سعيد بن ميناء عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم صلى على أصحمة النجاشية فكبر عليه أربعا. ما حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، أبو بكر بن أبي شيبة يبام حديثي قال حدثنا يزيد بن هارون، يزيد بن هارون يبام حديثي عن سليم بن حيان، دغ سليم بن حيان قال حدثنا سعيد بن ميناء، Sa'id bin Mina ya ba mu hadisi an Jabir bin Abdullahi, daga Jabir dan Abdullahi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salla ala Ashamata, yi salla ga Ashamata ce Annajashiya, yana nufin Annajashi. Sunan Najashi din da kuke ji ɗin nan suna ne na laƙabin sarauta, kamar Sardauna laƙabi na sarauta, to Najashi shi ma laƙabi ne na mene? Na sarauta kenan. Asalin sunan shi shi Najashi shi ne mene? Ashamata kenan. Fa kabbar alaihi arban, annabi ya mai kabbar bari ɗaya ɗaya har guda huɗu a wajen sallar jana'izar tashi. Malai ce wa haddasani Muhammad bin Hatim qala haddathana bin Sa'id an ibn Jurayj an Ata'in an Jabir bin Abdullah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama mata al-yawma abdun lillahi salihun Ashamatu faqama fa amana wa salla alaihi. Malaci haddasana Muhammad ibn Hatim, Muhammad dan Hatim ya ba mu hadisi, qala haddasana Yahya bin Sa'id, Yahya bin Sa'id ya ba mu hadisi, an ibn Jurayj, daga ibn Jurayj, an Ata'in, daga Ata, an Jabir bin Abdullah, ga Jabir dan Abdullah qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce matal yawma abdun lillahi salihun, wato wani bawa nagari a yau ɗin nan, wani bawan Allah nagari a yau ɗin nan ya rasu. Ashamatu shine Ashama, Najashin kenan. Faƙama, annabi ya miƙe, fa ammana, ya jagorance mu sallah, wa sallah alai, annabi ya mai sallah din. Malai ce qala haddathana Muhammad bin Ubaid al-Ghubari qala haddathana Hammad an Ayyuba an Abi Zubair an Jabir bin Abdullah wa hawwala sanad wa qala haddathana ibn Ayyuba واللفظ له قال حدثنا بن عليا قال حدثنا أيوب عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إن أخا لكم قد مات فقوموا فصلوا عليه قال فقمنا فصفنا صفين. Malai ce hadasna Muhammad ibn Ubaidillahi al-Ghubari, Muhammad ibn Abdullahi al-Ghubari ya ba mu hadisi, qala haddathana Hammadu, Hammad dan Zaid ya ba mu hadisi, an Ayyuba, daga Ayyuba, an Abi Zubair, daga Abi Zubair, an Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhuma, daga Jabir dan Abdullahi Allah kara masa yadda. Muslim ya ce wa hawwala sana, ya canza hanya, ya ce haddasana Yahya bin Ayyuba, malam Yahya ibn Ayyuba ya ba mu hadisi, wal lafz lahu, lafazin da ya kawo nashi ne. قال حدثنا بن علي، ابن علي بام حديثي، قال حدثنا أيوب، أيوب بام حديثي، عن أبي الزبير، أبي الزبير، عن جابر رضي الله عنهما، daga Jabir dan Abdullahi Allah kara masa yadda, kale ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce inna khallakum, lalle dan uwanku, qad mata, ya rasu, fa qumu fa sallu alaihi, ku tashi ku yi masa sallah. Qala ya ce fa qumna fa saffana safaini, muka miƙe, manzon Allah ya mana sahu sahu aƙalla guda biyu. Jama'an fahimci wannan abun ko? Malam shi qala haddathana Zuhair bin Harbin wa Ali bin Hujr qala haddathana Isma'ilu wa hawwala sanad wa qala haddathana Yahya bin Ayyuba qala haddathana bin Ulayya an Ayyuba an Abi Qilabata an Abi al-Muhallabi an Imran bin Husayn qala قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إن أخا لكم قد مات وقوموا فصلوا عليه، يعني النجاشية. وفي رواية زهير إن أخاكم. Malaci haddasani Zuhair bin Harbin, zuwa dan Harbi kawo wani hadisi daga da Aliyu dan Hujr. Qala su bin suka ce haddathana Isma'ilu, Isma'il ya ba mu hadisi, wa hawwala sanad. Muslim ya sake makanta ya ce haddathana ibn Ayyuba, ya ibn Ayyuba ya bashi hadisi, qala haddathana ibn Ulayya, ibn Ulayya ya bashi hadisi, an Ayyuba, daga Ayyub, an Abi Qilaba, daga Abi Qilaba, an Abil Muhallab, daga Abul Muhallab, an Imran bin Hussein, daga Imran dan Hussein, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce Inna akhan lakum qad mat, wan dan uwana ku ya rasu, fa qumu fa sallu alayhi, ku tashi ku yi mai sallah. Ya'ani annajashiya, yana nufin Najashi kenan. Wa fi riwayati Zuhair, a riwayat Zuhair yake cewa inna akhakum, ma'ana ya idafa cewa dan uwanku Najashi Allah ya shiransa, da haka ku tashi ku yi masa sallah. To wannan shine hadisan ƙarshen hadisan da malai ya tattaro a wannan cewa babul amri bis salati alal mayyiti, babun zai mana bayani game da yin sallah akan gawa, wa bayanu kaifiyatiha, da bayanin yadda ake sallah din. Kun fahimta? A wasu daga cikin kwacen-kwacen za su bayyana a dunkule. Akwai su, na'am, as-salatu alal mayyit za mu tattauna, ma'ana me hukuncin sallah ga mamaci idan ya mutu, wajibi ne ko farilla ko musabi ko halas, sannan ya ake yin sallah din. Hadisan da malai ya kawo wasu bangarori na siffar salloli din, amma ko siffofin kuma da fito ba. Amma Malam Muhammad ibn Ali Adam Itobi ya tattauna mana masail din, za mu karanta a ciki insha Allahu ta'ala. Jama'a fahimci wani abun ko? Allah samu dace. A ciki malam cewa wannan margacin masail da karanta, al-mas'alatu thalitha fi fawaidi, game da fa'idojin wannan hadisi da makaranta. In za mu tuna, ya kawo mana akalla sahabi guda nawa a cikin wannan hadisi din? Na'am, yawwa, Malam Bashir ya kawo hadisi ruwaya Abu Huraira da tawa Jabir Abdullah da tawa Imran dan Hussein, da yake abu ne ya yaɗu da yawa cikin sahabbai. Allah samu dace. Yace a cikin wannan hadisi akwai fa'idoji. Min ha, daga cikin fa'idojin, fihi dalilan ala anna fihi dalilan ala jawazi na ayil mayyit, cewa akwai dalili akan halascin shelan mutuwa. Wa sayati tamamul bahathi fil mas'alati taliya, amma keke na bayan zai zo a cikin mas'ala mai zuwa, cewa ya halasta ai shela a sanar da mutuwar wani ya rasu, amma ce tattauna za ta zo a nan gaba. To ma za mu bari mu je a cikin mas'ala ta gaba din, almas'alatu rabi'a kenan ko. Wa minha, daga cikin fa'idon, bayanin mashru'ati sufufi lis-salati ala janazati, bayanin shar'ancin yin sahu sahu na sallah akan jana'iza. Qala fil fatihi, Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari, ya ce wa fil hadithi dilalatun ala anna lis-sufufi ala janaiz ta'thiran, akwai bani kan cewa sahu sahu a sallar jana'iza yana da tasiri. Walau kana jam'u kathiran, ko da taron jama'an na da yawa. Li'anna zahira anna alladhina kharaju ma'ahu sallallahu alaihi wasallama kanu adadan kathiran, cewa domin abin da ke bayyana waɗanda suka fita sallata da manzon Allah suna da adadi mai yawa. Wa kana al-musalla fada'un wasi'an, shi kuma wanda ake sallah fili ne wanda ke yalwatacce mai faɗi, za a yi sahu guda ɗaya gaba ɗaya, amma sai annabi ya ce a rage a yi sahu sahu ɗin. To wannan ke nuna cewa mene? To yin sahun yana da tasiri kenan. Sai malam yake cewa wala yadiqu bihim law saffu fihi saffan wahida, da sun yi sahu ɗaya ma da ba zai kuntata ba. Wa ma'a dhalika faqad saffahum, wa hadha huwa alladhi fahimahu Malik ibn Hubaira as-sahabi. Wannan abin shine wani sahabi mai suna Malik ibn Hubaira fahimta. Fa kana yasuffu man yahduru salata ala janaza thalatha sufufin. Wannan sahabi ya kasance idan ya zo ya ta za a sallar jana'iza, ko da mutane ‘yan kaɗan ne, to yana ƙoƙari aƙalla sai sahu sahu guda uku. Da Allah mata kuna damun fa da surutu, ku kula da yaran nan ko kuma ku kula da kanku. Kun fahimta? Shi Malik ibn Hubaira sahabi ya kasance idan ya zo sallar jana'iza aƙalla sai yayi sahu da mutane aƙalla guda uku, sawa'un qallu aw kathru, ‘yan kaɗan ne ko suna da yawa. Wa yabqa an-nazaru fi ma idza ta'addadat as-sufufu wal adad qalilun. To abin da rage idan ya zama sahu ya yawa, adadin masalla yan kaɗan ne, aw kana saffu wahidan, ko kuma sahu guda ɗaya ne, wal adadu kathirun, cewa adadin kuma mutane da yawa, ayyuhuma afdalu, wane zai fi falala? Allah sa kun gane abin da malai ke tattaunawa. Cewa asalin yin sahu sahun yana da tasiri. Ina ma gano haka, sahun da manzo Allah ya fita ɗaya zai iya ɗaukan su, amma sai sa annabi sahun ya sa aƙalla sahu ɗin nan ya zama guda biyu, ko kuma a turwaya ta Anas a cikin Sahih Bukhari ce aƙalla sahu guda uku. Ina fata an fahimci wannan abun. Yawwa, To sai ce na sai to domin ba dan da fa'ida ba, dan me annabi zai sai an sahu guda uku? Sai ce to wannan magana da muka faɗa, abin zai goyi bayanta shine aikin sahabi Malik ibn Hubaira. Inda aka ce sallar jana'iza, to mutane suka zo sallar yan kaɗan ne ko masu yawa, yana yin sahu sahu guda uku da su. To sai ce ga wata matsala, shin yanzu yin sahu sahun yafi ko a samu sahusan ko a samu sahu ɗaya adadin mutane masu yawa, wanne zai fi falala? Kun gane tambayar da malai? Shine a samu sahu guda ɗaya adadi mai yawa, ko da a samu ƴan kaɗan masu yawa a sahu guda uku. Kun gane? Shine ya ce wa yabqa nazaru fi ma idza ta'adat sufufu wal adadu qalilun. Abin da za a nazari shine idan sahu ya zama yawa ya kai uku ɗin, amma adadin ƴan masallatan ƴan kaɗan ne. Misali a ce ma sallar mutum 100 ne ko, sai ya ce kuma auka na safu wahidan, ko kuma sahu guda ɗaya ne, wal adadu kathirun, amma adadin masu yawa ne, sahu ɗaya mutum kuma ya zama mutum mai 200 misali. To da wanda aka yi sahu ɗari mutum 200 da wanda aka yi da sahu mutum guda 100 sahu guda uku, ayyuhuma afdalu, wanne zai fi falala a ciki? Ka kuma ta mun kanta a baya kuma ana son mene adadin mutane masu yawa sai halarci sallah. To malam ya ce qala al-jami'u afallahu anhu, shi malam Allah malam Ibn Muhammad ibn al-Ethiopi yake cewa haka za zakarahu wa lan yabutta al-hukma, haka dai ya faɗa bai gaya mana hukunci ba. Dan sau da wani malamai haka sukan yi wani lokacin, sai a ce maka a mas'ala an kasu gida kaza, matsala ta ɗaya kaza, ga dalilin ta na ɗaya kaza, ga wasu wani suka tafi, sai a baka haka, sai ga kai a matsayin ka ɗalibi ka ruɗe, wanne za ka ɗauka kenan? To ya kamata a ce in aka haka, in dai malamin yana da zaɓi, akwai abin da ya fahimta shine fa zama daidai, ya bayyana wa mutane, ko ba haka ba? Sai ce wallazi yazharu li, amma shi malam ce ni abin da yake bayyana a gare ni, anna ta'adduda sufufi wa in qalla al-adadu huwa aula, adaddu wato sahu sahu ya waita ko da adadin yan kaɗan ne, to shi zai fi, shi fi cancanta. Sai ce li'annahu sallallahu alaihi wasallama saffahum khalfahu, domin haka manzan Allah yi. Jama'a kun gane ai, shine a dacewa da karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fa ijtihadin dole zai ijtihadi. Kun fahimta? Yanzu an samu karo ne tsakanin adadi mai yawa da kuma mene sallar wani, an samu adadi mai yawa, wannan kuma an samu sahu mai yawa, wanne ya fi? Shi ne malaki ganin cewa wanda aka samu somiya ko da 'yan kaɗan ne ya falala, domin ya fi koyi da mene, da manzan Allah ya fi dacewa da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu abin da muke faɗa kenan. Jama'a kun gane wani abun ko? Sai dai binisba kuma an kalla abin ta wata fuskar, shine adadin masallata ɗin, kamar makanta cewa idan an samu mutum 100 ka aka samu mutum 40 ma, ko ba makaranta a baya cewa Allah zai ba su mene, ceton shi. To kar ku manta muna kanta muku cewa akwai ruwa da yake cewa duk musulmin da aka samu sahu uku sun masa sallah, shi ma Allah zai ba da cetonsu ga wannan mutanen. Kuna ruwa da abun? Yawa, to idan ya zama sahu uku nan sun kai, ko da kenan adadin su bai kai na wa'ancan ba, su ma zai fi dace, za su samu mene, za su ce mutane ceton shi. Sannan kuma sun dace da mene kuma sunnan manzon Allah. Abinda malam bai kawo anan ba kenan, amma dai watakila yana maka rifarin tun da ya maka bayani a baya. Jama'a kun gane wannan abun ko? Allah samu dace. Wannan shine kullun da awan mu ta yan salafiya, abinda muke kira shine dacewa da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a karantarwarsa, a ayyukansa, abin da kaza. Ko da misali za a ce kaza kai babu laifi, kaza kai babu laifi, amma ga yadda manzon Allah, sai mun ce to malam kai wanda manzon Allah yi. To me zai hana yi na manzon Allah ma a zauna lafiya? Duk me zai hana ai haka a huta? Kun ina fata kun fahimci wannan abun. Na'am, akan iya samun wasu abubuwa manzon Allah ya tabbatar da su, amma shi ba samu yana yi ba. In an kai ba za a ce kai laifi ba, amma abin da aka samu ga yadda manzon Allah yake akai, sai mu ce to kai yadda manzon Allah yake akai. Misali samu Dawud alaihi salam ya sumu yawman yufṭir yawman, an samu annabi ya tabbatar yake ce ma afdalus siyami kenan. To wannan sunna ta tabbatar da shi za a yi, duk da manzon Allah bai zaɓa kan shi yin wannan abun ba. Kun fahimci abun ko? Yawwa, To amma tunda ya tabbata, amma sai aka samu ga wannan abun tilo ne guda ɗaya, sai aka samu ga yadda manzon Allah yake tafiya akan shi, to wajibi sai mu ce mutane su yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Matsalar da aka ɗauko ɗin nan ta carbi da aka Malam Pantami sake dawowa da ita, mun yi bayani akan wannan abin cewa ta yaya za a yi karo da cewa wai a kawo abubuwan da ma ba su da inganci, malamai sun ba da amsa ba su da inganci akan wani abin, bayan manzon Allah ga abin da ya tabbata yana yi, yana ƙirgar tasbihi da hannunsa. Ina fatan fahimta. Kuma ƙirgar tasbihin nan ya zo a mataki daban-daban, in ma ka yi 100 ɗin nan, 33 ka cike da na 100, ko kai 25, ko kuma kai 10 ma, duk annabi ya zo a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan da ya tashi ba da sahabbansa umarni, ya ce su yi tasbihi kuma su ƙirga da hannu. Ina fatan fahimci wannan abin. To ta yawon zai zo ce to in ma kayar da carbi da ɗaya ne, sai dai wancan ya falala? Kana karo ne tsakanin abin da yake da nasi da abin da bai da nasi akai, abin da yake da dalili, abin da baka da dalili a kansa. Da haka wannan shine daidai kan wancan ba daidai ba ne. Da haka wannan shine sunna, wancan bid'a ne. Amma Malam Pantami ya ba da mamaki ƙwarai da gaske, har zai iya muƙabala, dama zai ce a zo a tattauna munazara ta ilimi, ga matsaloli manya-manya ana gibda gibda ana a ƙasar nan, bai fito ya wannan magana ba. Ai kamata wannan su ya kamata ya tara yan bid'a, ku zo mu zauna, mulhidai ku zo mu zauna, yan faila ku zo mu zauna da ku, bid'a kuke yi, mu ga yayi jijiyar wuya akan wannan. Shi abin da ya kamata ai kenan. Ina fatan fahimta. Sannan maganin da ya wannan abubuwa dai, Allah afallahu anhu, Allah ya fiye masa. Amma kurakurai da yawa cewa wai zafin ƙirji ne, cewa wai ka ce ka kirke carbi bid'a ne, su ake zafin ƙirjin? Shi dai watakila shi dai da ya je zafin ƙirjin ya tsinka carbin wani, to shi ne ke fassara sauran mutane akan haka ko? Ina fatan fahimta. Don wace ka tsinka carbin wani? Ina fatan fahimta. Shi ne zafin ƙirjin kenan a lokacin yana abin nan. Amma mu ba mu zafin ƙirji ba, a ilimi muke tafiya a bisa basira. Ina fatan fahimci wannan abun. Zafin ƙirjin yanzu malaman da suka ce carbin bid'a su ne, domin duk abin da muke muna cewa su malam wani sun ce kaza, sahabi kaza ce, su ma zafin ƙirjin? Su Malam Albani namu nan zai ka san da ya girma Fantami ko ya fi shi ilimi kuma, ko Malam Jafar ya girme shi kuma ya fi shi karatu, ko a ƙetara ƙasa waje su Malam Bakar Abdullahi Abu Zaid da suka rubuta littafin, ya rubuta littafi akan matsalar musamman, ko kuma Malam Nasiruddin Albani, waye mai zafin ƙirjin a ciki? Waye zafin ƙirjin? Da tuhumar cewa ƙarancin ilimi da muke, to su waye wa'ancan? Su ne masu ƙarancin mulki ko ne na kanta ga abin da suka ce? Yanzu sai a bar nasu, shi sai a kama nashi kenan. Ina fatan fahimta. Da Usaimin da Bin Baz da duk da ba da fatawa babu dalili kara akan wani abun. Kwa kaddara ma sun ce ya halasta, amma duka me suke cewa? A tarkata a yi shirye manzan Allah shine daidai. To dan me ba za a ƙarfafa maganar yin shirye manzan Allah din ba sallallahu alaihi wasallama? A fata mun fahimci wannan abu. Allah dai shi kyauta. Ya dai kamata in mutum zai magana ya karanta magana kuma ya kana menene implication din magana din, ko ba haka ba? Yawwa, mu ba ma fatan mu ji wani yaro wani a wasu malamai rashin kunya ƙwarai da ko kuma ana a mai da abin mockery kamar da muke ganin matasa da yawa suke abin nan. Amma su malaman su kiyaye bakin su, san yadda su yi maganganu. Allah shi kiyaye. Da haka shirye manzan Allah sallallahu shine in an zo sallah a sallar jana'iza ana yin sahu sahu ne. To abin da muke karantawa kenan. Alhamdulillah, mu a nan ƙasar dama yanzu ba haka ma ake, sai dai wajen sahun kuma sai ga wannan na manne duwe wannan, wannan manne duwe wannan. To kuma wannan sahu ne na bid'a shi kuma. Sai ga mutum juzaf an zauna haka, ba sunan shi sahu kenan, duk an cakuɗe. Abin da ya kamata shine a tabbatar ko da sahun bai faɗi irin na ake na sallah ba, amma ya zama in an tashi za ce wannan sahu ne. Ina fatan fahimta. Da haka limamai in an zo sallah ku ringa karantar da mutane cewa su koma su yi irin sahun da ake ɗin nan, a ware a ware, kada a mammanne ɗin nan, a tabbatar da ayin wannan sahu sahu din. Allah samu dace. Malai cewa minha, daga cikin fa'idojin wannan shine anna salata alal mayyiti salatun la tuzu illa bi tahara. Sallah ga mamaci sallah ce kamar da ka san kowace sallah, da haka ba a yin ta sai da tsarki. Ko ya ce khilafu qawli man qala yujizu an yusalla ala janazati bi ghairi tahara, sabanin wanda ya ce wai ai sallah addu'a ce, addu'a kuma ba sai an yi alwala ba. Da haka shi wajen shi sallar jana'iza ba sai an yi alwala ba. Sai ce wa ayyudu zalika qaulullahi ta'ala wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan.
Abin zai karfa wannan magana shine da Allah ya ce annabi cewa kar ka sake wani munafiki sallah in ya mutu daga nan har abada. Al'aya sai ce fasamma Allahu ta'ala salatan, sai Allah ya kira wannan sallar jana'iza da suna mene? Sallah. To in ko sunan sallah ce a urfin shari'a an san me ake nufi. Ko yaro ka ce yi sallah, ya san me ake nufi urfin shari'a. Sai ce wa kaza rasulullahi haythu qala, haka manzo Allah yake cewa sallu alaikum, mai sallah. Wa qala sallu ala sahibikum, ya ce ku dan ku sallah. Wa qad sahha anhu sallallahu alaihi wasallam qawluhu la yaqbalu Allahu salatan bi ghairi tahuri. Kuma ya tabbata daga manzo Allah ce annabi ya ce Allah bai an san sallah sai da alwala, wala sadaqatan min gululin, sannan Allah bai an san sadaka da kai da kuɗin haramun. Ka tara kuɗin haramun ka je kai sadaka, Allah baya amsa. Ina fata kun fahimci wannan abin. Ka je ka sace kuɗin local government ko state ko federal government, ka zo sai ka gina wani masallaci ko ka kai mutane umara, Allah baya san wannan aiki din. Duk ibadar da kai da kuɗin haram Allah bai ansarta. In wani malami dan bid'a ya ce maka babu komai, akwai salatin tuna jina, akwai addu'a iri kaza, akwai kaza kaza, to kai ya cuta, dan damfara ne. Ya gaya maka ka mai da kuɗin mutane shine daidai. Ina fatan fahimci wannan abin. In kuma ka kashe, ka fito ka roƙi mutane gafara, mutanen local government ko jihar, ka ce jama'a na sace muku naira biliyan 20 kuma duk na kashe su, da Allah ku yafe min. Ko ba haka ba? Yawa. In aka biyo da Allah ya saka sun manta ba sani ba, za su biyo da Allah ya yanzu, ko ba haka ba? To Allah ya kyauta, Allah shi kyauta. Jama'a a ringa ga mutane gaskiya. Sadaka ku dukiya ta halas. Mutane akwai malaman da suke wannan abin. Na taba ganin wani malami da ya halasta wasu ma'aikata da irin wannan halas wannan abin. Ya ce wai in dai za ka ɗiba, ka ɗiba da hankali. A gabana ake wannan magana fa. Malami ne kuma alƙali a wata jiha, ya rasu, Allah ji kanshi da rahama. Kuma ba wannan ɗariƙan ba ne ba, namu ne na izala ma. Ina fatan fahimci wannan abin. Wai in za ka ɗiba to ka ɗiba da yawa, ka dai a hankali, saboda wai ai inda za a raba arzikin Najeriya kasanka ya fi ƙarfin wannan, to a cikin kasanka ka ɗiba. To amma ba mamaki tunda akwai janar janar a kewaye da shi, akwai suwana da suwana sun kewaye shi, kaga ba zai fatawa cewa haramun ba ne. Kun manta hadisin kirkiratu? Ko ina ya kai wannan hadisin? Oho, kirkiratu yaƙi aka je aka samo ganima aka ba shi ajiya, kafin araba ya ɗauki riga guda ɗaya. Annabi ya ce ɗan wuta ne, ya gan shi a wuta. Da aka bincika sai aka riga ce fa ƙwara ɗaya kawai ya ɗauka, kuma da an yi rabon ganima yana da nashi rabon, hala ya samu abin da ya fi wannan ma. Amma annabi ya ce ya je wuta saboda ita. Ai ba ga araba ba. Da haka malamai ku ji tsoron Allah wajen ba da fatawar da kuke ga mutane. Ko mutum na baka sadaka ko yana baka kyauta ya kai ka ake umara ake, Allah ya fi wannan mutum. Kuma ka gane kai matsayin Allah ne baka ba shi ba. Bai isa hana ka ba tunda Allah ya tunkuro shi sai ya kawo maka. Allah samu dace. Da haka wannan hadisi to yana nuna cewa mene? Lalle ita sallar gawa sallah ce mai zaman kanta, sai a mata mene? Ta yin alwala. Idan ba dan harkar ilimi muke karantawa ba, wanda sai a wuce. Mu a nan ƙasar ba wanda ke wannan shakka ma, ba mai ke tunanin cewa ya tashi za a sallar gawa ya je ya tsaya hannu rabbana. To amma akwai irin wannan abun, wani sokon zai zo je karanta wata matsala a wani littafin cewa wani ya ce ya binciken dare ɗaya ga masu dalilan cewa ba sai an yi mene ba, ba sai an rola ba, ya zo ya haifar mutane rigima. Ko ba haka bai ce jama'a kuma ai an matsa ko jama'a ba sai kun yi alwala ba. Ina fatan fahimta. Allah kyauta. Kamar masu magana taimama wajen alwala, akwai wanda suke da tunanin cewa ba sai an tartibi ba. In ka tashi alwala kawai za ka iya fara shafa kai, sai ka wanke kafa, sannan sai ka kura baki, sai ka wanke hannu, duk za ka iya shakwadawa. Akwai masu tunanin wannan abu. To wannan muna karatu sai wani ke cewa ai an taɓa irin haka a nan makarantar ma. Malam Albani ya ga wani yaro yana irin wannan alwala, aka tambaya sai aka ce mashi an kanta mai tartibi ba dole ba ne, ka iya fara daga ko ina ka karasa daga ko ina. Ina fatan fahimta. To kaga mushkila kenan. Eh, akwai magana amma hadisan ba su inganta ba da suka zo da wannan maganar tagairi na tartibi din.
To kaga in ba a karantar da mutane ilimin, sai abin da kare na sai wani je ya ɗauka kuma sai ya gini akan shi. Kuma kafin ku wanke wannan matsalar sai kun sha wuya. Amma wanda aka bai ruwan kawai sai a zo a karanta mutane menene ake ganin mutane suke buƙata a wuce. To amma shi ma din ana buƙata dan kan mutane waye a cikin wannan matsala din. Allah samu dace. Amma mu dai ba wanda ke sallar jana'iza ba ta da mene ba, da alwala. Malam cewa fi daga cikin fa'idojin, wa minha anna fi qisatin Najashi alaman min a'lamin nubuwa. A wannan kisa ta Najashi akwai abin da malamai ma mutanen gari suka fi sani suna mu'jiza. An fi sani suna mene? Mu'jiza. Amma malamai marubuta sun fi sa mai suna alam min a'lamin nubuwa, ko kuma a ce dalilu min dalailin nubuwa. Malamai sun rubuta akwai dalailin nubuwa ko? Yawwa, me ake nufi da wannan dalailin nubuwa? Shine na taɓa karatu, mu karatu a can wajen, shine annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa da me take tabbata. Malamai sun sha bamban. Wasu na ganin cewa annabi na ana iya gane wani annabi na gaskiya ne ta hanyar mu'ujiza, shine zo da abin da ke unfamiliar, abin da ba a saba ba, khariqul lil ada, sai ce eh, wannan annabi ne. Musamman mu'tazilawa suna da wannan fuska cewa ana gane shi ne ta hanyar mu'ujiza. Kun fahimta? Amma malamanmu na salaf suka ce a'a, mu'jiza ɗaya ce daga cikin abubuwa, amma ba ita ce asali ba ma. Akwai abubuwan da ke haɗuwa su nuna cewa gaskiyar wannan annabi, annabin gaskiya ne. Har na gaya muku cewa suna ba da misali cewa Abubakar Siddiq ya aka yi gane manzan Allah annabin gaskiya ne? An nuna mai mu'jiza ce? To da ta yaya gano gaskiyar manzan Allah? Dala'ilin nubuwa. To me dala'ilin nubuwa da suka shiryar da Abubakar ya fanci gaskiyar annabi? Shine gaskiyar manzan Allah. Sun rayu da shi tsawon shekaru, bai taɓa ganin yayi ƙarya ba. Mutum ne mai mutunci, mutum ne mai kaza. Sannan kuma ga abin da ya zo da shi na kaɗaita Allah maɗaukakin sarki da makarimul akhlaq da ya gani tare da manzan Allah, wannan sai ya gaskata shi. Haka duk sauran sabon suka musulunta, galiba ba wanda ya ga mu'jiza ita ce ta musuluntar da shi. Amma wa'annan dalilai ke nunawa. Hirakala da ya bincike da aka yi gane manzan Allah ma annabin gaskiya ne, duk tambayoyin da yau Abu Sufyan bai tambaye shi mu'jiza ba. Za ku tuna? Tambaye shi menene wannan mutum, ya matsan shi a cikin ku, dangantaka shi, ƴan ƙananan mutane ko ɗan manyan mutane? Aka yi ɗan manyan mutane, ɗan babban gida ne. Na'am. To ya masu shiga imani suna musulunta ko suna fita? In suka yi fushi su fushi, ba sa fita. Ya kaza yayi man gama tambayoyi na ɗaya biyu, ba sai na mai tafin da na san duk kun san wannan hadisi, ko ba haka ba? A ƙarshe sai ya ce da mishi mene? In dai yadda na tambaye ka ka bani amsa, to wannan mutumin kuwa nan inda nake siya mallake shi. Kuma a lokacin annabi ana ta ana mene? Ana fafata tsakanin shi da su Abu Sufyan. Lokacin an yi hijira, an yaƙin Badar, annabi ya ci nasara, an yaƙin Uhud, an ci nasara akan musulmi. Ina fatan fahimta. A wannan lokacin ne ya je. To da haka annabi bai ma fara aike can ba, ya ce wallahi in dai gaskiya ne da ka ba da amsoshin nan, to inda nake wannan mutumin sai ya mallaka. Don haka da zan gashi da sai na je na shafe mai taka, na goge mai takalmin shi. Ya aka yi gano gaskiyar annabi sallallahu alaihi wasallama? Ta hannun maƙin manzan Allah, ta dala'il, wayannan hujjoji suka haɗu suka tattaru. Da an fahimci wani abun. To daga ciki shine malam ce wannan hadisi ma dalilun min dalailin nubuwa ko alaman min a'lamin nubuwa. A radda Najashi rasu, tsakanin Madina da Makka da ƙasar Najashi Habasha kilometers ma sewa, wanda ba riƙe adadin kilometers ɗin ba. Misali ko da a ce kilomita 100 ne kawai. Lokacin kuma ba means of communication, ina fatan fahimta, in dai ba mala'ika zo gaya maka ba, dan bayan zaka dan ba mahayin da taso daga Habasha ya zo Madina a rana ɗaya. Amma annabi ya ba su labari cewa wannan mutumin naku Najashi ya rasu, ku tashi bi mai sallah. Kuma da aka je bayan labari ya zo, sai aka tabbatar da eh, a ran da manzon Allah ya ba labarin nan, a ranar kuma din ya rasu. Abin ya zama accurate. Da haka alamun min a'lami nubuwa. Ya aka yi san haka din?
Shi ba boka ba, ba matsafi ba, ba kaza ba, aljanu yake aiki da su ba. Dole cewa yana da wani, wato yana da wani inda ake ƙarfafa shi na ma'arifa, shine daga ɓangaren Allah da ya aiko masa mala'ika ko Allah ya sa mai fahimta. Jama'a, kun gane wannan karatun ko? Allah ya sa mu dace. Malamai sun ba wannan abubuwan ƙwarai ƙwarai wajen kulawa game da la'irin nubuwa, abubuwan da ke tabbatar da annabta, suna ƙara wa mutum sakankancewa game da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Qayyim al-Jawziya a cikin littafin jama'a na fanta ko dai Zadul Ma'ad ko kuma littafin shi a Madarijus Salihin, ya dogon zance bayanai cewa yadda annabi ya zama gaskiya, inda Allah ƙarya annabi yake masa, Allah ba zai bar shi ba, domin dole suka wa Allah ƙarya sai da Allah karya su. Ina Musailamatul Kazzab, Allah bai wulaƙanta shi ba? Ina Tulaihatul Asadi, Allah bai wulaƙanta duk da ya dawo musulunta? Ina Saja, ina suwa ne suwa ne suwa ne suka manzo Allah, suka Allah suka ce annabawa ne su, duk sai da Allah ya wulaƙanta su a duniya. Amma annabi fa har yau Allah bai wulaƙanta shi ba, sai ƙara ɗaukaka shi ma yake yi. Kun fahimci wannan abun ko? To Ibn Qayyim ce to wannan kadai ya isa dalili. Sannan ka duba da Allah ya bashi, ya fara wa'azin shi kadai, sai mutum nawa, sai Abubakar, sai Aliyu, sai wane da wane ne. Amma ka duba da abin da shi ke ƙara haɓaka. Ƙarya ce ake wa Allah kuma Allah bata ta cin da bar haɓaka. Ai ko kai wannan ka zama soko kuwa, ko ba haka ba? To Allah samu dace. Malai ce wa minha, daga cikin fa'idojin da mu ƙarshe a cikin wannan hadisi din ko a alamun min a'lamin buwa ko, ya ce li annahu sallallahu alaihi wasallama a'lamahum bi mauti fil yawmi alladhi mata fihi, ya sanar su mutuwar shi a ranar da ya mutu. Wa ma'a bu'd ma baina ardi Habasha wal Madina, ta tazarar da ke tsakanin ƙasar Habasha da garin Madina. Wa minha, daga cikin fa'idojin hadisin dai, annahu istadalla bihi man mana as-salata ala janazati fil masjidi, waɗanda suka hana yin sallah a masallaci. Ma'ana yanzu yana kawo maka hikayar wasu abu kenan. Kenan a cikin malamai akwai waɗanda sun hana a yi sallah a sallar gawa a masallaci. Kun fahimci abin? Akwai sun ba na mata Hanafiyawa da wasu je suna nan, akwai cikin malamai yan mazhabobin da suka ce ba a yin sallah batatan a cikin masallaci. To wannan sai ya zama daga cikin dalilin su, domin annabi ya ɗauki mutane zuwa ina? Wurin da ake sallah. Sai suka ce to wannan dalilin ne ba a yin sallah a cikin masallaci. To wannan kuma kusuri ne. Me kusuri? Domin a ƙa'ida ta ilimi dama jam'un nasaini ake, imal nasaini aula min ihmal ahadihima. Ina fatan fahimta. Yadda annabi ya tafi da su sallah zuwa wajen gari, sannan kuma an samu hadisan sunna manzon Allah ya sallah ina? A cikin masallaci da buƙata, sabai ma sun yi. Da haka sai dai a haɗa su kenan, idan buƙata ta kama ana yin sallah a masallaci, amma mai asali shine a fita wajen, a waje, a je filin da ake sallah, sai a yi sallah jana'iza a can wajen. Kuma kun ga bukatun da ake da shi ƙwarai da gaske unguwanni, shi yasa muka ba labari, ba da shawara town plan da suke zayar planning, in sun tsara unguwa su ringa tsara kuma za a ringa yin sallah gawa. Ce wannan fili duk girman shi na sallar jana'iza ne. To amma wannan kaga sai in musulmi muna da influence a cikin gwamnati kenan, sai kuma musulmi musulmi zama wayayyu masu basira ta yadda suka kallon masail masalih namu su ringa kaiwa kuma sun ga ɗaukar mataki a kai kenan. Amma matuƙar in 'yan son kuɗi ne za su ga wakiltar mu, 'yan ma habba dabba su za su wakiltar mu, haka za a tare wani abu su wannan duk bai ma dame su ba, ba ya kesa a cikin su. Da haka sai ka je anguwa an yi rasuwa, sai ga ana tiri-tiri da gawa, an sai za a je ta mai sallah ma. Ko ba kwa gani? Musamman irin anguwanninmu na geto geto ɗin nan, da sai a samu mutanen anguwa ce ce ciyaman, ciyaman, ba mu da wurin sallah gawa anguwanmu, muna neman ka samu. To ai babu waje sai gidaje. Ce to yalla ciyaman ka siye gidajen a rushe, sai ai mana filin sallah gawa. Ina fa har wankan gawa babu da wuraren wankan gawa. To ka gani, sai a je a same shi a ce to ka ce siye filaye, kuɗin ba nawaye namu ne dama, ko aka miƙo aljihun, aka miƙo ta hannunka, to ga abin da muke buƙata, kuɗin namu ne. Allah kyauta. Kuɗin ku a ringa muku malam, a ringa muku babakere da abubuwa ga sanan ƙiri-ƙiri, kun zama talakawa, kuɗin ku na hannun wasu tsiraru. Kuɗin ku kuna fama da talauci, kuna fama da matsala, alhalin ƙasa Allah bai ta talaka ba. Ko Allah ya Najeriya talaka sam ko kusa. Wallahi Afirka ba talauci ƙasa ba ce, ba wai Najeriya ba, amma duk talaucin wahala, duk wahala ta ƙare Afirka.
Saboda babu shugabanci, ba shugabanni, ba leadership, ba kuma leaders. Sai 'yan dimokuraɗiyya muke da su. Su a 'yan dimokuraɗiyya macuta. Wani ke ce min ya ga wani definition na democracy, aka ce it's a way of leading people ne by deceiving them, hanyar mallakan mutane ta hanyar yaudarar su. Abin da ake fama da shi kenan. Duk wanda ya hau kawai sai yaudare ku. In ya ku ustazai ne, sai zo muku da ɗagaggen wando, sai ji a ce mashi da hakan ya zo ma wajen a'udhu billahi din sai ya kwafsa, bismillah Rahman sai ya kwafsa, ballantina kan fata a garin karambani. Ba haka wani mataimakin shugaban kasa ya je karatun fata ba? Da ya haƙura malam, sai ya samu ɗan ustaz ya ce ta alar ma ɗan ja mana, ko ba haka ba? Allah shi kyauta. Don haka jama'a, kun ga abin da malam ke faɗa shi shine cewa wannan sun riƙe wannan hadisi cewa dalili ne nasu na cewa mene, ba za a yi sallah a masallaci ba. Wa huwa qaulul Hanafiyya wal Malikiyya. Ashe ga malika ce shine maganar Malikiya kuma shine maganar Hanafiya. Lakin qala Abu Yusuf, sai dai ɗaya daga cikin zakakuran mazhaban Hanafiya, ɗaya daga cikin ɗaliban Abu Hanifa mai suna Abu Yusuf Alqadi, ya ce in uidda masjidun lissalati alal mauta lam yakun fi salati fihi alaihim ba'sun. Idan har an tattali masallaci da aka ware aka gina wannan dan sallan mamata ce, ya ce to babu laifi, don ba sallah ake kam salata a nan ba. Shi ma wannan magana ce da babu dalili a kanta. Ina fatan fahimta. Idan da za a yi haka da an yi bid'a, da za a yi haka din da an yi bid'a, babu shakka. Allah shi kyauta. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Imam an-Nawawi Allah ya karama yake cewa la hujjata fihi, ba hujja akan wannan maganar. Li'anna al-mumtani'a inda al-Hanafiyya idkhalul mayyit al-masjida, domin abin hani a wajen Hanafiya shine shigar da mamaci masallaci. Allah sa kun fahimta. Mai yiwa yana ga cin abin da ya sa Malikiya suka yi wannan magana ko da su Hanafiya. Kun sa akwai ta matsala cewa idan mutum ya mutu, shin najasa ne ko mai tsarki ne? Eh, idan mutum mamaci ya rasu ba annabi ba, me hukuncin gawashi, mai tsarki ko najasa? Ba wanda ko da Izziya ne a cikin ku? Ina fata suka ce najasa ne, cewa gawar mutum najasa ce in ba ta annabawa ba. To za shi ko da najasa masallaci kenan? Allah shi yayi. To malai ke cewa dai la hujjat fi li'anna mutana inda da Hanafiya idkhalul mayit al masjida, shine shigar da mamacin masallaci, la mujarrad salati alaihi, ba wai kawai yi mai sallah din ba. Hatta law kana al mayitu kharij al masjidi jazat salatu alaihi liman huwa dakhiluhu, ta yadda inda za a ce mamacin na wajen masallaci, sallar ta halasta kai kana a cikin masallaci din. A ce aje can a waje yake ana mai sallah, amma ba sallah ake magana ba. Allah samu dace. Malam ce qala Ibn Bazizara, Ibn Bazizara ke cewa to a dunkule dai bari mu kwana a nan wajen, sai Allah kai mu gobe sai mu da aka wannan masala, lokaci ya kure mana insha Allah ta'ala. Abin nan ka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana. In Allah kai gobe za mu tashi akan wannan abin. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu baina. Jama'a, akwai wani abu da na so manta ban yi magana ba, kuma bai kamata in manta ba. A yau a lardin Zazzau, a masarautar jiya an samu wani rashi gagari, shine akwai ɗan isan Zazzau, Alhaji Umar kenan, Shehu Idris, Allah masa rasuwa a jiya. A yana dawowa daga tafiya, wasu sun ce daga Abuja, wasu sun ce daga ina ne dai, wallah alamu, cewa dai ya Allah masa rasuwa. Allah shi dattijo ne gaskiya, ba karama asara aka yi a lardin nan ba. Mutumin kirki ne kokar sosai gwargwado da abin da wanda matsalar mutane tana damun shi. Wannan kam da Allah ya kada zai sarauta da mutane da sun samu abubuwa da ya kamata ƙwarai da gaske. Mun yi mu'amala da shi har ta dukiya, na ga alama, na ga amana da gaskiya da abubuwa da suka cancanta. To Allah shi gafarta masa. Da haka muna isar da ta'aziyyar mu ga masarautar Zazzau gaba ɗaya, duk daga kan mai martaba shi Alhaji Ahmad Nuhu Bamalli da sauran kuma yan uwan shi mace din da yan uwansa na 'ya'yan mai martaba Shehu Idris da sauran dukkan al'ummar musulmi dai da abin shafa. Muna masa addu'a, muna addu'a Allah ji kanshi Alhaji Umar, Allah gafarta masa dan Isa, Allah sa huta, Allah sa yana makwanci mai kyau. Mu kuma da muke saura, Allah sa mu gama lafiya, Allah mana kyakkyawa cikawa, Allah ba 'yan uwan shaƙu da juriya, Allah gafarta masa.
اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.